الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التورع عن الجواب فيما ليس فيه كتاب ولا سنة. Babin da ya zo na bayanin yin tsantseni ga barin amsa tambaya in ba ka da hujja daga kitab ko sunna. Kada ka yi lakca, kada ka yi magana, kada ka faɗi wani abu game da shari'a sai in kana da tabbas daga littafin Allah au sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? To shine sai ce ya'ani abin da wannan ke nufi shine tarkul jawabi anil umuril muhdatha, abubuwan da aka kirkiro su ba ka da hujja cikin littafin Allah ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mimma lam yanzil bihi alkitab was sunna, wa dhammi alqawl fiha bir ra'yi waz dhann, wa wujub al-iqtisari ala ma warada fihima in kan lada al-mufti al-ilm bihima. Saboda me ya ce tawarru'an waqtida'an bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. وناوه للبخاري في الصحيح فقال في كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة. الإمام البخاري عقد كتاب الاعتصام بابا في كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة في صحيح البخاري في صحيحه، باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم، فأتى ببيان باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل مما لم ينزل عليه الوحي فيقول لا أدري. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل عن شيء ويقول لا أدري لأنه ما نزل عليه شيء من هذا بالنسبة لهذا، فمن الذي يتكبر ويتجبر بأن يقول لا يدري؟ أو لم يجب حتى ينزل عليه الوحي، أو لم يجب حتى ينزل عليه الوحي. وأحيانا لا يجيب عن السؤال حتى ينزل عليه الوحي فيجيب بمقتضى الوحي، ولم يقل برأي ولا قياس، لا يقول برأي ولا بقياس، لقوله تعالى: بما أراك الله، بما أراك الله، لا برأيك، أراك الله غير رأيك. مفهوم؟ هناك فرق بين بما أراك الله وبرأيك. وأورد فيه حديث ابن مسعود: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الروح فسكت حتى نزلت الآية: ويسألونك عن الروح. لا يجيب النبي صلى الله عليه وسلم حتى تنزل الآية: قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن عطاء عن عامر عن ابن مسعود وحذيفة أنهما كانا جالسين. ابن مسعود وحذيفة كانا جالسين. ابن مسعود ده حذيفة سنا زوني. فجاء رجل فسألهما عن شيء، سيور متن يزو يتنبيسو وانا أب. فقال ابن مسعود لحذيفة، سي ابن مسعود يويو حذيفة سي مشي: لأي شيء ترى يسألوني عن هذا؟ Me kake gani yana tambaya na wannan? Saboda me yake tambaya na wannan? Qala ya'lamunahu thumma yatrukunahu, suna sani kuma sai su bar shi. Fa aqbala ilayhi ibn mas'ud fa qala, sai Abdullah da Mas'ud ya wayo ya ce mishi: ma sa'altumuna min shay'in min kitabillahi ta'ala na'lamuhu akhbarnakum bihi, aw sunnatin min nabiyillahi akhbarnakum bihi. Duk abin da kuka tambaye mu muna da nassi daga littafin Allah ko sunnar ma'aiki sai mu ba ku jawabi. Wala taqata lana bima ahdathtum, amma abubuwan da kuka kirkiro ba mu iyawa, ba mu ba abin da kuka kirkiro ba za mu iya, dan ba za mu iya fadar abin da ba mu da ilimi ba. An fahimta? In kuka tambaye mu abu muna da ilimi daga littafin Allah ko sunnar manzo Allah sai mu faɗa muku. Amma abubuwan da kuka kirkiro ba su cikin littafin Allah sunnar manzo Allah ba za mu shiga ba, ba ma iyawa. An fahimta?
قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عبد الملك ابن ميسرة عن النزال بن صبرة قال: ما خطب عبد الله خطبة بالكوفة إلا شهدتها. Yace Abdullahi dan Mas'ud bai taba yin wata kutuba ba a Kufa, duk inda zai tsaya ya kutuba ina halartar wajen. Fasamituhu yawman, sai na ji shi wata rana, wasu ila an rajulin, sai na ji shi wata rana an tambayi Abdullahi dan Mas'ud aka ce an rajulin yutalliqu imra'atahu thamaniyata wa ashbahi zalika. Aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, mutum ne ya saki matarsa saki takwas. Qala huwa kama qala, ya ce to yadda abin da ya fada shi kenan ya auku. Thumma qala, sa'an ya ce inna Allaha anzala kitabahu wa bayyana bayanahu. Allah ya saukar da littafi kuma ya bayyana bayanin alqur'an littafin. Faman atal amra min qibali wajhihi faqad buyyina lahu. Duk wanda ya zo da wani al'amari yadda aya ta zo ko shari'a ta zo, ai maka bayani ba wahala. At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin, at-talaqu kaza kaza kaza, har aka je fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Ai bayanin duka. To wa man khalafa, to wanda ya saba ma wannan tsarin da shari'a ta kawo, alqur'ani ya kawo, fa wallahi ma nutiqu khilafakum, wallahi ba za mu iya wannan abubuwan da kuka kirkiro kuka kawo ba. An fahimta? To wannan ai saki takwas yayi. Yace to za mu ji ga sunan da su tafi insha Allah. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك ابن ميسرة قال: سمعت النزال بن سبرة يقول قال: شهدت عبد الله وأتاه رجل وامرأة في تحريم. Yace na ji Abdullahi dan Mas'udin wani mutum ya zo shi da wata mata, mana shi da matarsa kenan suka zo a cikin at-tahrim. Ma ma'ana at-tahrim? A cikin haramtawa, ma'ana si sun yi saki kenan, aka ce babu aure tsakanin su, an haramta masa shi kenan, an haramta masa ita kenan. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Allah qad bayyana, tabbas Allah ya bayyana komai da komai yadda za a tafiyar da shi. Faman atal amra min qibal alwajhi faqad buyyina. Duk wanda ya zo da matsala daidai da yadda shari'a ta zo, ai bayani a cikin shari'a kenan ko. Wa man khalafa, wanda ya saba tsarin shari'a, fa wallahi ma nutiku khilafakum, wallahi ba za mu iya ba mu ku je da kayan ku ko ka san abin da kuka kirkiro. Tun daga tsarin da shari'a ta yi sai ka kauce, to kai ka san abin da ka jawo makanka ko. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا حفص عن أشعث عن ابن سيرين أنه كان لا يقول برأيه إلا شيئا سمعه. ابن سيرين babban malami ne, baya fadan wani abu da ra'ayinsa sai dai in ya ji ya jiyo daga manyan malamai kenan ko. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عثام عن الأعمش قال: ما سمعت إبراهيم يقول برأيه في شيء قط. Ban taba jin Ibrahim ya faɗi wani abu da ra'ayinsa ba da dai, ma'ana komai sai ya nemo nassi daga littafin Allah da sunnar ma'aiki ko ijma'in malamai, amma ya faɗi abu da ra'ayinsa ya ce a'a, ba a yin haka nan. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة قال: ما قلت برأيي منذ 30 سنة. قتادة ya ce shekaru 30 ina karantarwa ina fatawa, ban taba fadar wani abu da ra'ayina ba. Wa qala Abu Hilal منذ 40 sana, wani ya ce shekaru 40. To in aka kawo maka matsala ya zaka? Yace sai ya nemi daga cikin Alkur'ani, in babu ya nemi daga cikin sunna. To in bai samu ba daga cikin Alkur'ani, daga cikin sunna, ya za a yi? To yana zuwa gaba ya za a yi insha Allah. قال حدثنا مخلد ابن مالك قال حدثنا حكام بن سلم عن أبي خيثمة عن عبد العزيز بن رفيع قال سئل عطاء عن شيء فقال أن تنبي عطاء ونأب فقال سيتي لا أدري بن سني با. قال قيل له سي أكا مسا ألا تقول فيها برأيك؟ Dan me zaka ce baka sani ba? Ba za ka faɗi ra'ayinka ba? Sai ka ce baka sani ba, ga ka babban malami, Alaramma guda, akramaka Allah guda, shehi guda, shugaban jam'iyya jama'a guda, shugaban ƙungiya guda. Qala sai ya ce inni cewa tabbas ni astahayi min Allah an yudara fil ardi bi ra'ayi. Wai mai kenan? Ina jin kunya a ce za a bautata wa Allah da ra'ayi da. Ana ji? Babban malami ne a lokacin shi ya isa, amma aka ce ka ce baka sani ba, ga ka babban malami, ka faɗi ra'ayinka mana. Ya ce ina jin kunya a ce a bautata wa Allah da ra'ayina. Me wannan magana ke nunawa?
Tsantseni.
Eh?
Tsantseni.
Takatsantsan kenan ko? Takatsantsan kenan ko? Da me? Ta wace fuska? Eh? Ya ce wai yana jin kunya a ce za a bautata wa Allah da ra'ayinsa. Ma'ana an faɗi ra'ayina ka ɗauki ra'ayina kana bauta wa Allah. In kawo tsari na ka ɗauka kana bauta wa Allah. Ni Allah ya aiko? Wa Allah ya aiko? To ina ya aka ƙyale shi? Eh? Ba hurumin sa ba ne ba? To. قال أخبرنا إسماعيل ابن أبان قال أخبرني حاتم هو ابن إسماعيل عن عيسى عن الشعبي وجاءه رجل يسأله عن شيء فقال wani ya zo yana tambayar Sha'abi wani abu, sai Sha'abi ya ce kana ibn Mas'ud yaqulu fihi kaza wa kaza. Yace ai da Ibn Mas'ud yana faɗar kaza da kaza game da wannan tambayar da kai. Qala akhbirni anta bi ra'ayika, ni kai nake son ka faɗa min ra'ayinka. Faqala sai ce ala ta'jabuna min haza, ba ku mamaki wannan mutumin? Akhbartu an ibn Mas'ud wa yas'aluni an ra'ayi, na faɗa masa Ibn Mas'ud yana cewa ni na kawo ra'ayina, wa dini atharu indi min zalika, ni na fi son addini na da wannan abin da kuke son na yi din, ba girma nake ne ba, ba kuɗi nake kuke ba da ba, ba wani abu haka kawai don ina son a ce ni ne sai in je in kawo ra'ayina a cikin addini. Wallahi la in ataghanna ughniyatan, haka ya haka ne rubuta na in ataghanna aw ata'anna, eh ata'anna ataghanna ya fada a nan, eh haka nuskan kenan. Eh la in ataghanna ughniyatan, ya ce wallahi na yi na faɗi waƙa ahabbu ilai min an ukhbiruka bi ra'ayi. Ka san waƙa a wajen su mummuna abu ne. Yace wallahi da na faɗi ra'ayi na gara na yi waƙa na ɗauki alhakin waƙa ya fi sauƙi. Da in ataganna kenan. Don haka ce kuma la in ata'anna, ma'ana ata'anni shine fitsarin dabbobi ne da rakumi da mai da yake haɗuwa, sai a hada a kwaba amma ya zama kamar magani ana sha ba ma dabba mai garje suna samun lafiya. Ya ce na yi zarni ko ya yi wannan kazantar ya fi mishi sauƙi da ya faɗi ra'ayinsa a cikin addini. Eh? Akwai jin tsoron Allah ne kuma. Akwai jin tsoron Allah ne. Eh, saboda an ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A cikin nan cikin sharhi ya faɗa, ya ce ba zan faɗi ra'ayina ba, saboda in na faɗi ra'ayina yau Gobe na ga wani ra'ayin ya fi na canza, sai na bi kowa gidan shi na faɗa masa kenan. Akwai aiki ko? Da. Amma yanzu ai ba wani aiki ba ne. Inda ka tsaya ka fada aka ji, sai ka koma ka fada ka ce jama'a gaskiya kuskure ne. Arruju'u ila alhaqqi fadilatu. Ba haka ba ne ba? Eh, ka tsaya gidan ko gidan talabijin ko gidan menene, jama'a na faɗi magana kuskure na yi, a yafe ni, shikenan sai Allah ya baka ɗaukaka fiye da abin da kai kake so ɗin. Kuma ka kafa sunna kenan na duk wanda ya kuskure ya fito ya faɗa. Kaga ka kafa sunna, kuskuren ka ya kirkir sunna, man sanna sunnatan hasanatan kenan, ko bid'a ce haka, man sanna sunnatan hasanatan kenan. Kuma wannan shine zai man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Gaskiya jama'a na faɗi magana kuskure nai, amma ra'ayina ne, ba ra'ayin gidanmu ba ne, ba ra'ayin kungiyata bace, ba ra'ayin jama'a ta, ni ne na faɗi wannan kuma kuskure ne, dan adam kuma yana kuskure, shikenan. Me? Ban ji ba? Ya janye taukidi kenan ko ta'asis? Eh? Taukidi, amma na yi kuskure, mai gina? Magana ba ta kare ba? Sai kuma ya ce na janye. Eh? Kana cewa ka yi kuskure, magana ta kare, an sa abin da ake nufi. Amma kuma akwai buƙata ce na janye, shi kenan sai ce ya janye. Ya ce ya janye ko bai ce ya janye ba, tunda mutum ya ce abin da na faɗa kuskure ne, shi kenan. Eh? Ha, ya fi fitowa ko bai fi fitowa ba, gyara ake nema. Ka kafa sunna kenan, sunnatan hasanatan. Malami ya zo ya kuskure, ya ce ya yi kuskure, sa'an ya ce ra'ayinsa ne, ba ra'ayin kungiyarsa ba ne ba, ba ra'ayin gidansu ba ne, ba ra'ayin jama'arsa ba ne, ba ra'ayin almajiri, a'a, shi ne ya yi wannan kuskure saboda ya ɗebo abu daga nesa ba shi da daɗin ji. Ba haka ba ne ba? Shi kenan. To ka buɗe ƙofa ke duk kowa sai ta taka tsantsan, kowa ba zai je saki baki kuma yana magana ba, don zai yi kuskure. In ya yi kuskure kuma dole ya fito ya gyara, ko kuwa a fito a yi kace-kace da shi. An fahimta? To ka kare mutuncin ka kenan. La in ata'anna aw ataghanna kenan ko? قال أخبرنا إسماعيل ابن أبان قال حدثنا حاتم عن عيسى عن الشعبي قال يتي إياكم والمقايسة أحير ku nesaci yin kiyasi, ga nassi ku ce ku za ku yi kiyasi. Wallazi nafsi biyadihi la in akhadhtum bil muqayasa la tahullunna al haram wa la tuharrimunna al halal. Wallahi kuka bi wannan za ku halatta halal, haramun ku haramta halal. Walakin ma balagakum amman hafiza min ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa'amalu bihi. Abin da ya iso muku daga sahabban manzon Allah ku yi aiki da shi. An fahimta? Me yasa ya ce abin da ya zo muku daga sahabban manzon Allah? Ya ce Sayyidina Abbas da mas'ala ta rikice shi ne tara sahabban manzon Allah ya ce wake da kaza? Ba haka ba ne ba? Suka ce babu. Kai Umar ra'ayi abin da ka kawo din me babu, shikenan. Magana ta kare a cikin lokaci, ƙwararren lokaci, ba jayayya ko? قال أخبرنا سعيد بن عامر عن ابن عون عن محمد بن سيرين عن علقمة قال، علقمة الماجر عبد الله بن مسعود كنا يتي جاء رجل إلى عبد الله، wani mutum ya zo wajen Abdullahi. In aka ce Abdullahi aka yi shiru wa ake nufi? Ibn Mas'ud. Faƙala sai ya ce innahu tallaqa imra'atahu al-bariha thamaniyan. Yace jiya ya saki matarsa saki takwas. Sai Abdullahi da Mas'ud ya tambaye shi ce bi kalamin wahidin, a cikin lafazi ɗaya? Qala bi kalamin wahidin, ya ce eh, a cikin lafazi ɗaya. Qala fayuriduna an yubinu minka imra'atak, sai suka ce suna son su nesanta maka matarka, wannan sakin ya ko rabu kenan.
Har sai ta sake yin aure? Qala na'am, ya ce eh, abin da aka faɗa min kenan. Qala wa ja'ahu rajulun fa qala innahu tallaqa imra'atahu 100. Ana cikin wannan sai wani kuma ya zo ya ce shi ya saki matarsa saki 100. Qala bi kalamin wahidin, ya ce a cikin lafazi ɗaya. Qala bi kalamin wahidin, ya ce a cikin lafazi ɗaya. Qala fa yuriduna an yubinu minka imra'atak. To da kafa da haka me shikenan suka ce ba aure tsakaninku kenan. Qala na'am, ya ce eh, haka aka faɗa min. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce man tallaqa kama amarahu Allah faqad bayyana Allah talaqa. Wanda ya saki kaman yadda Allah ya bayyana saki shikenan yayi saki. Wa man labbasa ala nafsihi wakkalna bihi nafsu. Duk wanda ya rikita ma kansa lissafi shi mu ƙyale shi a cikin littafin shi. Wallahi na rantse da Allah, la tulabbisuna ala anfusikum wa natahammaluhu nahnu huwa kama yaquluna. Wallahi ba za ku je ku rikita ma kanku lissafi ba, mu mu zo mu halatta muku mu ɗauki laifinku a wajen Allah. Yanda suka fada maka haka ne, ta ne ba na minka. Shi ke magana ta kare. In mutum ya je matsala ta zo matarsa ta ba aure tsakaninsu hatta tankiya zaujan gairahu, sai ka zo ka tausaya masa kai mishi fatawar da ba daidai ba, zai koma ya je zauna da matarsa yana jin daɗin matarsa, kai kuma kana ɗaukar laifi. In an je ba haka ba ne ba? Mun ji abin da Abdullahi da Mas'ud ya ce, wallahi la tulabbisuna ala anfusikum wa natahammaluhu nahnu, mu mu ɗauki laifin abin da kuka je wa kirkiro ma kanku. Huwa kama taquluna. Saki ya auku kenan ko? To shine sai aka ce yuridu annahu sayatahammalu ithma ma sayufti bihi in lam yuwafiq al-haqq. In ka ba da fatawar da bata dace da gaskiya ba, zaka ɗauki kai zaka ɗauki laifin wannan fatawar da kai. Fa innal mufti, saboda mufti ya tahallamu isma ma afta bihi, zai ɗauki nauyin laifin fatawar da yayi akan kuskure. Fasa ya ci innal musannif min hadith Hurairah marfu'an man afta bi futyan min ghairi thabtin fa inna ma ismuhu ala man aftahu. Wanda aka baka fatawa ba daidai ba, ka je ka ce ai Allah ne ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Na je na tambayi malami, kowa ya nadi ya zauna, shi malami ne bai san komai ba kuma yana so ya yi fatawa. Da ka je sai ya ma fatawa kuskure, sai ka je kana aiki da shi, shikenan kai kana tafiya aikin ka yayi, shi yake da laifi. Wa fil hadis wujub at-tathabbut fil fatwa fil futya wa adam at-tasarruf fiha. Wannan hadisi yana nuna cewa ayi takatsantsan a cikin fatawa, kad a daina yin gaggawa ana fatawa. Wa tawaqquf fi ma ahdathahu an-nasu min al-umuri, mutum kuma yayi tawaqqufi a cikin abin da mutane suka kirkiro, kada ka yi saurin ba da fatawa sai ka samu mafita tukunna. Rawa Haywatu ibn Shuraihin an Uqbah ibn Muslim qala sahibtu ibn Umar, ya ce na tafi na zauna tare da Ibn Umar 34 shahran, fa kana kathiran ma yusalu fa yaqulu la adri. Abdullahi dan Umar ya ce shekara 34 na tare da shi, so da yawan an tambaye shi abu sai ce ban sani ba. Thumma yaltafitu ilayhi fa yaqulu atadri ma yuridu haula'i, sannan yau zai ka san abin da wa'annan suke nufi, yuriduna an yaj'alu zuhurana jisran ila jahannama, so suke so su sa mu mu zamo gada da za a tsallaka a shiga wutan jahannama. Abdullahi dan Umar ce atadri ma yuridu haula'i, ka san waɗannan da suke zuwa suna tambaya in ce ban sani ba, su ce dan me haka? Yuriduna an yaj'alu zuhurana jisran ila jahannama, so suke mu zamo mu ne gada na shiga wutan jahannama. Wasa yati mazidu zalika huwa kama taquluna.
Ya ce to ka saki matanka so 100, so 80, so 8, so menene da menene, ya ce ya tabbata kenan. Yuridu annaha banat minka, ba haka ba ne ba? Wa haramat alayka bi thalathin faqat, ta haramta gare ka da saki uku. Wa ma zada fa huwa ta'addin minkum ala hududillahi. Saki uku ya sa ba aure tsakaninku, saura 97 kuma ka yi ma addinin Allah shishigi da barna, Allah zai kama ka da wannan kuma. Rawa Ibrahim an Alqama an Abdullahi anna rajulan atahu fa qala, wani mutum ya zo wajen Abdullahi da Mas'ud sai ce inni tallaqtu imra'ati 99 marra, na saki matata adadin sunan nakin Allah kenan ku 99 marra. Qala fama qalu laka, to sai aka ce maka me aka ce maka? Qala qalu qad harumat alayya, sai ai ta haramta. Qala Abdullahi laqad aradu an yabqu alayk banat minka bi thalathin wa sa'iruhunna udwan. Ta ne sata ta ba ba aure tsakaninku da ita, saki uku ya auku, sauran kuma ka keta haddin Allah. Ana jin wayannan matsalolin? Wara min hadith Zaid bin Wahab anna rajulan battalan kana bil Madinati tallaka imra'atahu alfan. Wani mara mutunci a cikin Madina ya saki matarsa saki 1000. Faraja ila Umar, sai ya dawo wajen Sayyidina Umar, faqala inna ma kuntu al'abu. Ya zo wajen Sayyidina Umar ce ai wasa nake yi. Faqala Umar fa'ala Umarun ra'sahu bid-dirrati wa farraqa bainahuma. Umar yana da kwagirin shi, yana da kandirin shi, yana da sannan shi, sai da ya zane shi tukunna sannan ya raba tsakanin su. Wa akhraja aidan min hadith al-Amash an Habibin qala jaa rajulun ila Ali. Yanzu ai muna ganin mazhabin Abdullahi dan Mas'ud da mazhabin Sayyidina Umar, to gashi wa jaa rajulun ila Ali fa qala, wani kuma ya zo wajen Sayyidina Ali sai ya ce inni tallaqtu imra'ati alfan, na saki matata saki 1000. Qala banat minka bi thalathin waqsim sa'iraha bayna nisa'ik. Banat minka bi thalathin, saura nawa? Saura nawa? 97, ka je ka rarraba tsakanin sauran matanka. Wa kharaja min hadith an tara walid Harun qala, ya ce kuntu jalisan inda ibn Abbas, mazhabin Aliyu kenan ko? Yace ina zaune wajen Abdullahi dan Abbas. Fa atahu rajulun, sai wani mutum ya zo mishi, fa qala, sai ya ce ya ibn Abbas innahu tallaka imra'atahu 100 marra, ya ce ya saki matarsa su 100, wa inna ma qultuha marratan wahidatan fatabinu minni bi thalathin am hiya wahida. Kalma ɗaya ce na fada na sake ta 100, za a ɗauka ɗaya ne ko za a ɗauka uku ne? Faƙala banat bi thalathin wa alaika wizru 97. Me kenan? Eh? Ta saku saki uku kuma kana da laifi zunubin 97. Wa akhraja min hadith Muawiya ibn Abi Yahya qala jaa rajulun ila Uthmana faqala, sai ce inni tallaqtu imra'ati 100, ya ce na saki matata saki 100. Qala thalathun tuharrimuha alayka wa 97 udwanun. Guda uku kadai ya ishe raba ku, ba aure kuma kenan, sauran kuma 97 udwanun. Ina mana udwanun? Ta addinin Allah kai ma udwanun. Wa akhraja min hadith Qais bin Abi Hazim anna al-Mughira bin Shuba, an tambayi Mughira bin Shuba, su'ila an rajulin tallaka imra'atahu 100, an tambaye shi mutum ya saki matarsa saki 100. Faqala thalathun tuharrimuha, thalathun tuharrimnaha alayhi, saki uku ta haramta mashi ita.
Wa 97 fadlu, saura 97 kuma ragowa ne. Wa kharaja min hadith Sa'id al-Maqburi anna rajulan ja'a ila Ibn Umar, wani zo wajen Abdullahi dan Umar, fa qala, sai ce: ya Aba Abdurrahman, innahu tallaqa imra'atahu 100 marra, ya saki matarsa su 100. Qala: banat minka bi thalathin wa 97 yuhasibuka Allah biha yawm al-qiyamah. Wannan sahabbai ka ƙirga su ko waɗanda suka je kan saki a cikin kalma ɗaya saki ne ko saki uku ne ko 100 ne ko? An ji mazhabin waɗannan sahabbai ko? Eh? Cewa ai ba a ce a raba masu sauran matan ba, ai ba ya saki sauran matan ne. Wani irin wani tawili me ma ya shigo ci har za a nemi tawili? A to ita da aka yi sakin kanta ta samu uku, su raba, in matansa huɗu ne su raba 97, nawa nawa kenan? قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن القاسم قال يتي القاسم يتي: لأن يعيش الرجل جاهلا بعد أن يعلم حق الله عليه خير له من أن يقول ما لا يعلم. Mutum bayan ya san hakkin Allah, ya san tauhidi, ya san sallah da komai da ya zauna jahili bai karatu ba, ya fi mishi alkhairi da ya faɗi abin da ba shi da ilimi. Ma'ana ya faɗi abin da ba shi da ilimi, ya yi fatawa akan son zuciya. To wayannan sahabbai ai kaji duk mazhabin su saki uku cikin kalma ɗaya, me ake ɗaukan shi? Saki uku. Eh? Ya tabbata. Malamai sun ƙari juna ilimi a cikin saki uku a cikin kalma ɗaya. An fahimta? قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب. Kowace magana ake fada cikin rediyo ko a cikin kasa-kasai ba ko? Eh. Mas'aloli da yawa an sun zo malamai na fatawa. Sai ce to ke wannan mas'alar taki ba mas'ala ce da za a fada cikin talabijin ko rediyo ba. Ki zo darul ifta ko ke ko da mijinki. Ki zo bayani, ki zo ki cikakken bayani sai a baki fatawar da ta dace. Ba kowace magana ake fada a cikin rediyo ba. An fahimta? Eh? قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب قال سمعت القاسم يسأل قال أنا أكا تنبيسي إنا والله ما نعلم كل ما تسألون عنه. Wallahi ba komai kuke ba komai za ku tambaye mai zamanin mun san shi ba fa, ba komai muka sani ba. Walau alimna ma katabnakum ma katamnakum, in mun sani kuma ba za mu ɓoye muku ba. Wala halalana an naktumakum, bai halatta mu ɓoye abin da muka sani ba. Amma ba komai muka sani ba, ba ko duk abin da aka tambaye mun san shi kenan, ba sani muka sani sai mu faɗa. Abin da ba mu sani ba sai ku muna haƙuri. Ba albashi kuke biya ba, ba kuɗi kuke ba, ba mulki ba, wani abu ake yi ba. A'a, sai in je in kai na cikin azaba don kai in kwantar maka da hankalinka, don kana mai kuɗi, ko don kana shugaba, ko don kana shugaban kasa, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana chairman local government, saboda in ma abin da hankalinka zai kwanta ni na halakar da kaina. Na yi ma kaina adalci. Gashi nan da ya tambaye shi ya ce ka san abin da suke so mu yi, so suke mu zamo gadan wuta, mana wanda za su shiga wuta kanmu za su taka su shiga wuta. To mu ina za mu shiga kenan? Ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, ba haka ba ne ba? To duk wanda zai zo ya shiga wuta ta kanmu zai biya shiga wuta.
In suka gama shiga sai a kulle wutar. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن ابن عون قال سئل القاسم عن شيء قد سماه فقال سيتي ما اضطر إلى مشورة ميكا ونن تنبير وما أنا منها في شيء ba bai game ni ba, kada ku saka ni cikin abin da bai game ni ba ko abin da ya fi ƙarfi na ba. Wata larura ta kawo wannan tambaya? Abu sai in ya faru sai a zo a tambaya, sai Allah ya hore wanda zai faɗa a ji. Amma tun abu bai faru ba sai a kirkiro tambaya, sai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Tun kafin abu ya faru malamai sun rabu. In abin ya zo ya faru, wa za a shaurara? Shi yasa suka ce duk abin da bai faru ba kar ku tambaya. Ana nan zaune lafiya, malamai hankalin su ɗaya. Ran da abin ya faru Allah zai kawo wanda zai bayanin da za a fahimta. An fahimta? A ce ashe da an sani ma tintintini Darimi za a karanta ba ko? Da an karanta Darimi tintini ko? An ga shi ma tarbiya, hanyar da ya ɗauko ta tarbiya ba. قال أخبرنا محمد بن كثير عن سفيان بن عيينة عن يحيى قال قلت للقاسم، نتي مقاسم ما أشد علي أن تسأل عن شيء عن الشيء لا يكون عندك وقد كان أبوك إماما. Yace abin da ke tsabona a zo a tambaye ka buka ce baka sani ba, kuma ubanka malami ne, ba abin kunya ba ne ba. Qala inna ashadda min zalika inda Allah wa inda man aqla an Allah an uftiya bi ghairi ilmi. Ce ai abin da yafi wannan tsanani a wajen Allah da a wajen duk mai hankali na faɗi abin da ba daidai ba. Au arwi an ghairi thika, ko na rawaito hadisi ta wajen wanda ba sika ba, amintacce ba ne ba, shi ne abin da ya fi muni wajen Allah. Ba wai a tambaye ni abu na ce ban sani ba don ubana malami ne, sai ni ma na zama malami. Ana gadon ilimi ko karatu ake yi? Gadon ilimi ake ko karatu ake yi? Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Sai an yi karatu ɗin ko? An ji abin da aka faɗa masa aiko? Ai abin yana damunmu, ga ubanka babban malami, amma in aka tambaye ka abubuwa sai ka ce baka sani ba, sai ka ce baka sani ba. Ma'ana ya bi da ɗa da ɗa musu ya ce ya sani kenan. Sai ce a to ni mu wajen mu abin da yake da muni shine na yi fatawa akan kuskure ko kuwa na rawaito hadisi wajen da'ifi ba suka ba, to shine yafi muni a wajen Allah. Amma wa'annan don an tambaye ni abu na ce ban sani ba, to laifin me na yi? Ban sani ba ne, to ban sani ba ne, sai me? Sai me? Ai duk sa'an da aka yi maka fatawa sai ga wannan in na faɗa masa son zuciya zai tafi ne je yana jin daɗinsa, yana rai abin da ran shi ke so. An ce ya zo ya tambaye ni, fasalu ahla zikir, ya zo ya tambaye ni, kuma na bi masa son zuciyarsa don ya kawo kuɗi, ko ina so ya ba da kuɗi, ko ya ba da kaza, ko ya alkawarin kaza, ko menene da menene. To in na faɗa masa ya tafi, duk abin da za a bani shikenan, an raba ni da talauci kenan, kuma in saura cikin azaban Allah har mutuwata. Sa'annan kuma abin da za a ji a haɗu da shi lahira ya fi muni. To sai a ce ai ashe kafin ya kamata ma kafin ya zama mutum ya zama limamin masallaci ko ya zama shugaban jama'a ko ya zama kaza, ya kamata ya karanta sunan da Darimi ke. قال أخبرنا عمرو بن عون، أليس كذلك؟ قال أخبرنا هشيم عن العوام عن المسيب ابن رافع قال يتي كانوا إذا نزلت بهم قضية ليس فيها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أثر. إن وتمسألة تزو باسو da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to me za su yi? Ijtama'u laha wa ajmi'u fal haqqu fi ma ra'aw, fal haqqu fi ma ra'aw. In mas'ala ta taso ba nasi da hadisin manzon Allah, sai su tattaru su hadu a namun malamai masu tsoron Allah wanda sha'anin addini ke gaban sai dame su, a tattauna, a tattauna, matsalan da suka yi ijma'i a kai shine abin da ya fi alkhairi, da shi za a yi aiki da shi. Ana ji ko? Matsala ta tashi ya za a yi? Eh? Matsala ta faru, ta tashi, ta zo kaza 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 kaza, ya za a yi? Abu ne da ya danganci addini, sai a je wajen 'yan majalisa, sai a je malaman gari da aka saye su, ya za a yi? Eh, a'a, ka ce malamai rabbaniyun, garinku za ka yi bayyana rabbani guda ɗaya. Matsala ta riga ta rikice, sai a yi faman yadda za a gyara. Ba a ce babu ba kwata-kwata ba. Sirrin abin da ke cikin wannan matsala shine dukiyar kasa ta gwamnati, dukiyar state ta gwamnati, dukiyar kasa ta shugaban kasa ce, ta ministoci ne, ta 'yan majalisa, duk suke da riƙe da wannan dukiyar, suna yin yadda suke so. Malaman jiha kuma fa ya za a yi? Aka bar su cikin talauci. Sa'annan kuma kowane malami shi ma yana so abu uku shine suke rikita wannan lissafi: gida, motar hawa, canza riguna da huluna. Da kowa yana zaune ne tsoron shi yana karatu, to amma yanzu kowane malami shi ma za a gan shi. To kuma waye zai so a gan shi cikin irin rigunan da ake sa tsoro? Eh, ya aka yi? To shi yasa ko mutum ya zo yana da zafi da menene, ai kaza ai kaza, dariya muke wallahi. Mun shafa da wannan maganar cikin muna cikin ba muna biyu ke ba haka ba ne ba. Wallahi tallahi muna kallon bar da ya zo ya buga ya buga ya ga kai, ai sai mutum ya mallaki gida fa, sai mutum yana da mota fa, sai mutum yana cancanza riguna da huluna fa, sai mutum ya zai yi aure ɗaya ko biyu ko uku huɗu fa. To wa'annan abubuwa kuma duka suna buƙatar me? Ina kuɗin? A yaya babu wajen talaka. Kuɗi na ina? Tana hannunsu. Shi yasa sai a zo ana bin gwamna ko shugaban kasa ko minista ko sanata ko ɗan majalisa, saboda kuɗin ke hannunsu, abin da suke so shi za a yi musu. Sa'an nan kuma abin da za su baka ba zai fitar da kai talauci ba fa. Ko zai fitar da mutum talauci? Sai dai ma ya ƙara man yunwa, saboda ya fitar maka kana'a a cikin zuciyarka. To shi kenan inda matsalar ilimi ta lalace ke. An fahimci wannan maganar? Da malamai ina suke karantarwa? Soro. Malamin shekara 40 yana soro, duk rigar da ya sa da kuje haka zai yi da hularsa da menene, ko wane ne kai, sai dai ka zo ka durkusa kai gaisuwa. Ba haka ba ne ba? Liman wane mutum ko gwamna sai dai zo ya durkusa kasa ya gaisuwa. Ba haka ba ne ba? Ya aka yi? Eh? Ya yi me? Ya akasa me akasa shi? Da ba da ganganci ne, da manufa aka yi wa'annan duka. Da manufa aka yi wa'annan duka. Ya aka yi? Ba haka ba ne ba. In na ji ana magana shi tsammanin gyara ake yi, sai me aka faɗa? Haka ne? Haka yake? To shi kenan Sai aka zubar da martaban ilimi da darajar ilimi. Aka zubar da martaban ilimi da darajar ilimi. Sai ka nemi wanda za ka yi mu'amala da shi akan kuɗi ko rabu lafiya. Nadir kaɗan za ka samu, ko ba a ce babu ba, akwai, amma ba su da yawa ko? Za su kai ɗan 1000 haka ko? Ko 800. Wallahi tallahi matsalar kenan. Kowa ya karatu, kowa ya fito ya zo ya fara kyaf yana za fi kowa dan wuta ne shine dan aljanna, kowa kaza kowa kaza. Sai da ana tafiya ana tafiya sai ga a wanda su zo ka yi karatu ka yi ta kumfan baki, kowa ya tashi ya ɗauki motarsa da takalmin shi je ba su baka kokon dala za su baka. Wani limami shekaru na muna ayyo Allah. Ya ce yana musu limanci daga inda zai fita gida ya zo masallacin Ɗorayi ya kai nan zuwa ina, ya dai fi nan zuwa Kabuga, haka zai zo da asuba, haka zai zo da aka gama sallah yana neman lokacin ma kananzir nawa ne, kananzir nawa ne, la ilaha. Sai ya koma gidan shi fada duk wannan da suke sallah ba wanda zai ba ya koma gida ba kananzir, ba kuɗin da zai saka kananzir. Ya buga ya buga ya gaji. Wani Abdulbaki ne ya je karatun shi Nijar, ya zo yana kasuwanci shi ɗan Kano ya san kasuwanci. Ya zo ya same ni, malam an ɗauke ni limamin Almuntada. Sai na yi dariya na ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya shiga masifa. Eh mana. Duk wanda ya ga an kawo manya-manyan motoci, kowa ya zo da rigarsa mai kyau, takalmi, hularsa, ya ɗauki motar sai tafi, sai a ce wa ake kai ma kuɗin? Haka ne? Haka ne? Haka ne? Haka. Muna nan ana sallah shekara nawa, yana nan a cikin Kano yanzu, daga baya ya fita ta ranar ina zaune kuma gida sai ya zo, malam ai na daina limancin nan. Sai na yi dariya ce malam ran da na zo na faɗa maka kayi, na ji kayi wani dariya amma baka faɗa min komai ba. Na ce kana kasuwancinka, kana samun kuɗi da matarka, ka zo ka Abdulbaki ne yana cikin Kano, yana nan Nijar ya karatu. Wallahi da asuba zai fito daga gidan shi da nesa ya zo ya musu sallah, azhar ya zo ya sallah biyar, ba wanda zai bashi kokon dala. Kana ganin kowa ya zo da motarsa da riga da hula da meye da meye ɗin nan, kowa ka gama zai ɗauki takalminsa ne da motarsa ya kama hanya ya tafi. A barka cikin wa kai da a barka matarka tana hadiyar yawo, kai ma kana hadiyar yawo. Matarka ta ga kana da mamu da yawa, almajirai da yawa, kuma kuna kwana yunwa. Yaya za a yi? Da daɗi? Ba daɗi. Kuma ina zaune gida ya zo ce malam na daina limancin nan. Sai na yi dariya na kyakyata na ce Abdulbaki ya aka yi? Sai malam ran da na zo na faɗa maka na ga kayi murmushi haka amma baka faɗa min komai ba. Na ce ka samu limanci ba zan ce maka ana san barka ba. Wallahi har yanzu ba a tafiyar da al'amura fa yadda abu zai tafi fa. Har yanzu zubar da mutuncin malamai ake fa. In ka ce a'a sai kai ma ka yi ƙarfin hali, sai ka yi ƙarfin hali da rashi da cin bashi da menene da menene, saboda kar ka zubar da mutuncinka. Saboda mutuncin in ya riga ya zube ya tafi kenan fa. Kafin ka dawo da shi kuma ya riga ya gama. Ba haka ba ne ba? Ba wai ana raina wani ba ne. An kafa gwamnati shari'a musulunci Zamfara, kowa ya san lokacin gwamnan Zamfara da gaske ke da musulunci. Na zaune aka kawo min doguwar takarda, malam kana cikin mutum 80 da aka ɗauke su za su taba gwamna shawara, ga albashinka ko allowance ɗinka kaza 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 kaza. Na ce da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, aka hada kowa da kowa. Na karantawa sai ce Abubakar Afiri rubuta takarda a aika ma gwamnan Zamfara, na gode wannan aikin ba zan iya ba. Wallahi tallahi aka je aka ba shi wanda yake kowa ne kowa kalar Suka ki faɗa ma gwamnan, wani na karɓan allowance ɗin. Na sake rubuta musu takarda. Ko ƙarshen nan bai shekara 2 ba ko 3 ma haka aka kawo takarda haka, kana cikin kaza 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 har an kawo kaza an riga. Na ce wallahi bai, na rubuta takarda, takardar na office. Na ce ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Haka kawai ina karɓan allowance ko kuɗi. Haka gwamnan Zamfara ya kira su, kowa ya bashi rabin miliyan, kowa aka samu cikin jaka 500,000, 500,000. Na ce ba zai fitar da ku cikin talauci ba, tunda zuciyar ta riga ta talauci. Aka zo lokacin shugaban kasa mai cikakken iko Jonathan. Aka kira kowa, wallahi ban sani ba, ban sani ba. Ni dai Inspector General IG Hafiz Ringim ya zo ya same ni har gida. Malam ai kaza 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 kaza, wallahi na ce Hafizu, malam ai kai ne baka sani ba, baka sani ba, ai wani kaza abokina ne, ai an sani. Na ce to ai kai ka san program, ni ina da program ne Asabar Lahadi. Na ce malam ai na fi ka sanin kana karantarwa Asabar. Malam duk sa'ad da ka gama karatu ka magarba an aiko min Abuja sai na karance na ji duka. Malam duk ginin da kuke da mu aka yi har aka gama har aka buɗe wurin, baka sani ba ne. Har gida ya zo min nan. Na ce don Allah karfa min asiri ba zan iya ba. Ya ce malam, ya ce ni zan je, ya ce in zo in taho da kai, kowa gayyatar shi aka je. Wani yaro mai ce malam yaran mu suka ɗauka ko aka ba shi cikin leda gwargwadon farashin ka fa. Gwargwadon farashin ka. Kaskanci ne ba sa sani ne. Wallahi duk wanda ka cancanci ya baka naira miliyan 1 sai da ku naira 100,000 ya baka. Kowa ya san naira 100,000 kuɗi ne, ba zai sai abinci ba. To wallahi kaskantar da kai wulakanci ne ba. In kuma aka zo aka raba ma ko shi kenan. Na ce wallahi ba zan iya tafi, na ce ba zan iya, ba na shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Na ce ba na iya shiga. Muna ɗora wata mata ta zo ta same ni, malam wane ne almajirinka ne? Na ce wallahi ban san shi ba. Zan in san mutanen da ke zo, yana zuwa karatunka. Na ce me ya faru? Ya karɓi kudinta miliyoyi. Tana da mijinta mai kuɗi suka rabu, ta zo da kudinta miliyoyi, ya zo ya ce shi almajiri na ne. Na ce ai ba zan yi san ma zuwa suna lokacin biyukin ana karatu yana ko mun gama Buhari ma ko ba mu gama ba. Na ce wallahi kyaga abin da ya danganci mace da kuɗin yauce naira 5,000 ko 10,000 wallahi ba na shiga ciki. 5,000 ko 10,000 ko rance zan yi kashe wuta, ba haka ba ne ba. Na ce duk abin da ya shige su haka ba na shiga. Ya karɓi kudinta ya je ya jido mata kwantena biyu carbi. Matsalar tana nan har an gama da ita a nan Kano, nan kwantin kwari. Wata rana sai ga Inuwa a ta yi, malam an je kotu ana tattaunawa. Ta ce na je wajen Dr. Ahmad ya ce abin da ya danganci mace ko kuɗin yauce 10,000 baya shiga ciki, ya fi ƙarfin shi. Ta ce a kotu haka ta faɗa. Wallahi haka ta faɗa a kotu. To shi kenan na ce Hafizu don Allah kai haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Ya kama hanyar shi ta. Suka zo a yi to in ba a je wajensu ba ya za a yi musu nasiha? Na ce in je yana zaune kan kujera ni yi zaman tahiya gaban shi. Wannan kasurin nasiha wani shugaba ma za ka zauna ka yi mishi nasiha? Duk shugaban ba ka faɗa masa abin da yake so ba, wa za ka yi mana nasiha ya saurare ka? In ji zubar da mutunci na saboda me? Saboda nawa? Na ma san farashi na farashin zai don ya kowa an kira shi ne ya tafi, amma Inspector General aka aiko wai ya zo saboda an ce al'amari na yana da wuya, ya zo shi ni da shi mu zo cikin mutunci. Eh? To in an karbo ba dai a sai tuwo ba dai a yi tuwo a ci ba, tuwo miyan kubewa, daga tuwo miyan kubewa miyan kubewa sai ka je ka zubar da mutuncinka. Eh? In ji wa ya ce ba ku sani ba ne wallahi, ba ku sani ba ne. Sai ka kare mutuncin ilimi da mutuncin imaninka sai Allah ya kara maka albarka. Amma an kai sake tafi wallahi ka tafi kenan, ba ran da za ka iya dawowa.
To aka zo suka yi ta surutan maganganu su, nace ba gashi ni ma ina cin tuwo ba, ina za je taro a kore ni, ni ma ba dai tsumma ba dai abinci ba. Yunwa ita ce ke da barazana, ga tsoro ga ban tsoro. Duk zafin yunwa da tsananin yunwa, ka ɗauko busasshiyar gurasa ka ci ka sha ruwa, ka yi mai ai maganinta. To sai ka je ka sayar da imani da addini. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.